Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mun fara magana kwanaki game da falalar wannan wata na Al-Muharram da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi yawan azumtarsa in banda Ramadan. Akwai hadisai ingantattu inda suke nuni cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan watan Ramadana ba a ga wani wata da ya fiye yawan azumi a cikinsa kamar watan Al-Muharram ba. Magana da za mu yi shine game da Ashura. Bincike na ya tabbatar da cewa wannan wata wanda ya gabata na Zulhijja cika yayi, wato ba nukusani yayi ba. Saboda haka 11 ga wata shine 1 ga wata, wato na Al-Muharram. To idan haka ne ya kasance yau 8, gobe shine 9, Tasu'a, Alhamis shine wato Ashura. Wannan abin da masana suka haɗu kenan a duniya, da kuma gani da aka yi da ido, da kuma hukuncin da waɗanda suke su ne majibinta lamarin abin wato suka tabbatar. Falalar dai wannan wata na Ashura ko kuma wannan rana ta Ashura ba ƙarama ce ba. Babu wata ƙungiya ko wata ɗariƙa ko wani malami, ko wani irin malami ne tun daga farkon musulunci har zuwa yanzu, wanda yake da wani ja a game da azumi na ranar Ashura. Abu ne wanda ya kasance tarihi ya ɗauko tun lokacin jahiliya, kafin addinin musulunci ya bayyana ake azumin Ashura. Da addinin musulunci ya bayyana ake azumin Ashura a matsayin shine azumi na farilla. Da aka saukar da azumi na watan Ramadana a shekara ta biyu a Madina, wato shekara ta biyu ta hijira, daga nan ne ya koma kawai nafila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ga dama ya azumta, wanda ya ga dama ya bari. Da ya samu kuma Yahudawa suna yin azumi a ranar Ashura, aka tambaye su me yasa suke, suka ce saboda rana ce wacce aka tserar da Annabi Musa alaihi salam da shi da Bani Isra'il, aka kuma halakar da Fir'auna da shi da mutanensa. Saboda haka suke azumtar wannan rana duk sanda ta zagayo saboda girmama wannan rana. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kalmarsa mashahuriya cewa nahanu aula bikum, nahanu aula bi Musa minkum, ai mu muka fi cancanta da Musa ba ku ba. Saboda haka su annabawa kaman dangi ɗaya ne, saboda haka shi ne ya fi cancanta da Annabi Musa akan Yahudawa, wanda su Yahudawa ma ai ba su yi imani da shi ba, ba su yi imani da littafin da ya zo da shi ba. To daga wannan lokacin kuma sai abin ya dawo sabo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka yi kuwa wanda bai tashi da azumin ba ma ya riƙe bakinsa. Mun kawo irin yadda sahabbai sukan himmatu wajen yin azumin, mazansu da matansu da yaransu da manyansu, a inda suke tafiya da yara, kamar yadda Bintu Ma'awis take faɗa, sukan tafi da yara masallaci da yamma don saboda su shigaltar da su, kamar yawon yada rana da ake faɗa. Sukan ba su atafa, lokacin babu kayan wasa kamar na yanzu, akan ba su auduga su riƙa wasa har ya kasance rana ta faɗi ba su jikkata ba. Kuma azumin Ashura an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayinsa, ya ce ai azumin Ashura Allah ta'ala yana gafarta zunubai na shekara guda wacce ta wuce.
Saboda haka ana nan ana yi, sai kuma ya ga cewa Yahudawa, kamar da Musulmi da Yahudawa suna azumta rana ɗaya, kamar wato sun samu wani kwaman wani abu wanda suke gaba ɗaya. Musulmi suna azumi, Yahudawa suna azumi. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa in ishtu lil qabil la asumanna tasi'a, da a ce zan rayu har baɗi, to da sai na azumci 9 ga wata don a saɓa wa Yahudawa. Saboda haka shi ma 9 ga wata, wato Tasu'a kenan, wanda a lissafi na, a bincike na ya kama ya zama Laraba kenan. To shi ma yana da cikin wanda ake so a azumta don a saɓa wa Yahudawa. In baka samu damar azumtar na taran ba, to sai ka azumci na 11. In kuma ka azumci uku ɗin ne, kamar irin yadda Ibn Abbas radiyallahu anhuma yake yi, to duk abu ne wanda ya kasance kyakkyawa. Amma shi kansa watan gabaki ɗayansa, kar a manta fa, ana so ga wanda yake da iko, in ma azumce shi zai yi azumci, in kuma zai ta azumi gwargwadon abin da ya samu, ba sai lallai Ashura ko Tasu'a ba. To wannan shine a gwargwadon irin abubuwan wanda aka yi ittifaƙi, wanda babu saɓani. Daga baya kuma sai saɓani ya shigo, a inda Shi'a su kuma ba sa girmama wannan rana da azumi, ba sa girmama ta da ibada da farin ciki, sai da baƙin ciki da sanya baƙaƙen tufofi da dukan ƙirji da kuka, wanda wannan sananne ne sanda muke yin karatu a nan. Saboda mutuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana duk wanda yake yin haka, in dai bai daina ba to zai shiga cikin wutar jahannam, kamar irin yadda muka karanta mu a ɓangaren Ahlus Sunna wal Jama'a abin da muka gani.